Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Dai ga dai shi nan wani bad comment wanda ma bai kamata ba. Jiya idan ba ku manta ba, na yi magana kan wannan Hamisu Breaker da kuma wannan abokiyar aikin nasa. Amma kuma comment ya yi yawa. Na samu comment akalla sama da mutum 270 da wani abu da suka kama comment kan maganar. Ina kake? Ina kike? Ku ci gaba da biyo ni domin samun gaskiyar lamari kan abin da ke wakana tsakanin Hamisu Breaker da kuma wannan.
Mutane suna ci gaba da Allah wadiya dangane da yanayin yadda soyayyar Rakiya Musa ta fito fili, wanda ake ganin cewa hakika ta yawanta soyayyar, duba da irin yadda take bayane-bayanan. Hakikanin gaskiya, wannan al'amari ya yi matuƙar bawa mutane mamaki, duba da yadda Rakiya Musan ake ganin cewa tana kiɗanta tana rawarta ne. Duba da irin soyayyar da take yi wa Hamisu Breakan, ya kasance cewa kawai ana yin soyayyar ɓangare ɗaya ne a yadda take bayyanawa a bidiyon nata, wanda mutane kuma yanzu haka suka yi ca a kanta akan cewa wannan soyayya bata dace ta nuna ta kamar haka ba. Ku biyo mu da subscribe haɗu da ƙararrawar sanarwa don jin mai cikakken bayanin mutane akan jihar Rakiya Musa. Hakika soyayyar Rakiya Musa da Hamisu Breaker, mutane suna cewa ba gaskiya bane, ba da Hamisu Breaker take ba. Sai dai da duk wanda take, hakika wannan ƙalubale ne a gare ta, duba da yanayin yanda yanzu rayuwa ta sanja. Bai kamata a ce jarumar ta ɗau soyayya duka haka ta ba namiji ba, duba da yanayin yanda namiji yake ba ɗan goyo ba. Musamman ɓangaren mata sun fi wannan fassara magana akan hakan wajen ganin cewa ai su maza ba 'yan goyo bane, kuma hakan bai dace da ita ba. A matsayinta na jaruma, idan ta fito tana nuna irin waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Sai dai daga wani ɓangaren kuma ake cewa ya kamata ta yi hakan, duba da cewa so babu abin da baya sawa, kuma asalin mu gabaki ɗaya duniyan nan akan soyayya aka ga gina ta, haka zalika akan soyayya za ta kare. Wannan al'amari ya yi matuƙar bawa mutane ƙwarin gwiwar gano gaskiya al'amari a dangane da yanayin yadda take soyayyar, wajen ganin cewa da Hamisu Breakan take ko kuma akasin Hamisu Breakan. Sai dai mutanen kuma sun ci gaba da bincike tun da ta fito ta yi wannan bayani, duba da yanayin yadda ta yi bayanin, bayani ne wanda za a tausaya wa rayuwarta, inda ta fito tana bayani tana kuka. Hakan ya sa mutane suka dukufa da binciken wane ne wannan wanda take so shi kuma baya nuna mata soyayya. Har aka gano yanzu cewa da Hamisu Breakan take, wanda take nuna waɗansu maganganu da tekurman baƙaƙe ne akan jarumin na masana'antar Kano ɗin Hamisu Breaker. Ana ganin maganganun tajirwayo ne masu kamar wanka, wanda waɗannan maganganu su ne suka ba da gudunmawa wajen gano asalin dawa take, wanda kuma gano asalin dawa taken shine ya gano asalin yadda za a yi a shawo kan matsalar. Yanzu haka mutane suna ta yin yadda za su yi wajen ganin cewa sun ceto mata soyayyarta, duba da yanayin yadda ta kasance yar uwa musulmi, kuma haka zalika ta fito tana kokawa idon duniya. Ya kamata a ce duk masoyinta ya kawo mata ɗauki a halin da ta tsinci kanta, wanda take nuna wa duniya idan dai har babu wannan masoyin nata, to fa za ta yi rayuwa ne da numfashi, wanda numfashin zai mata amfani ne kawai wajen ganin cewa iyayenta sun ci gaba da ganin ta suna jin daɗi. Amma ita a nata ɓangaren tana ganin cewa hakan ba zai mata wani daɗi a zuciyarta ba in dai har bata rayu da wanda take so ba. Mutane dai suna fassarawa da Hamisu Breakan, kuma hakan ya tabbata yayin da aka yi binciken waɗansu maganganu da suka faru a baya tsakanin jaruma Rakiya Musun da kuma shi Hamisu Breakan, da kuma irin alaƙar su ta baya, wanda kuma a bidiyon nata ta ce kada a manta da wannan alaƙa, wanda ya bada gudunmawa wajen ganin cewa da Hamisu Breakan take. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin menene abin da zai ci gaba da faruwa. Shin Hamisu Breaker zai karyata wannan zargi nasu da ake akan soyayyar Rakiya Musan koko a'a?
Harkar social media harka ce wadda dole sai ka yi haƙuri, domin za ka samu wani zagi, wani ɓatanci dai, wani dai ga dai shi nan wani bad comment wanda ma bai kamata ba. Jiya idan ba ku manta ba, na yi magana kan wannan Hamisu Breaker da kuma wannan abokiyar aikin nasa, amma kuma comment ya yi yawa. Na samu comment akalla sama da mutum 270 da wani abu